Eh? To amma sharhin bayan labaru da zan yi, abin da kowane lokaci in ne shi sai ran wasu ya ɓaci. Me sharhin bayan labaru? Shine kun ji duk amsar da gwamna ya ba su, kun ji ta ko? Tsakaninku da Allah, gwamna ya taɓa matsala guda cikin abin da na faɗi? Ya musanya guda? Don haka yaran gwamna, wallahi babu wani abu wanda za ku yi in kun kai ku ce ma mai girma gwamna abin da yaron na ya faɗi ka ƙaryata shi, ɗaya abin da zai yi muku. Amma maganar a ɗau hankalinku ana cewa malami ya ɗauki ɗalibai ne su zo su wasu Turji wa'azi, wannan ya nuna ɗayan biyu: ko dai jami'an tsaro ya nuhin ba su san aikin su ba, ko shi bai san aiki ne ba. Saboda rundunar tsaro ta jami'an sojojin Najeriya sun ba da sanarwa kada wani malami ya sake zuwa wurin yi ma 'yan ta'adda wa'azi. Kun ji wannan ko ba ku ji ba? Me ya kawo wannan? Saboda Dr. Ahmad Gumi yana zuwa wurin 'yan ta'adda yana yi musu wa'azi, suna ganin wannan abin ma a tsaya ana cewa a yi musu wa'azi an wuce wannan matakin, ka a sake. To amma ga gwamnan Sokoto ya ce a je a koma. Me yake nufi da wannan magana? Maganganun da sun ka yaɗa hazo, Murtala Bello Asada da awa yayi, ya ce ta'addancin da ka faruwa a birnin Sokoto reno ne an kai. Tsakaninku da Allah, haka ne faɗi ko ba haka ba? Ƙasa ta yi gum, ya kira ni wallahi ruwan komi ban kira ba. Kuna fahimta? Ni ce reno ne an kai. ‘Yan kaɗan na ni faɗi cikin dalilai na, amma sai sun ka juya abin don su yi yawo da hankalin wawaye. Sai sun kai ta sa wasu hotuna suna cewa ai lokacin sulhu na. Tsakaninku da Allah, ni na kawo magana sulhu? Ba magana sulhu ta ba. 'Yan ta'adda an ka zo za a zaɓe Isa da Sabon Birni, sun ka ce ma gwamnatin jihar Sokoto ba a zaɓe. Tsakaninku da Allah, gwamnati ta ce za ta yi kaza, wani ya ce ba a yi, sulhu na? Me ya kamata mai girma gwamna ya yi? Ya tashi ya zo wurin shugaban ƙasa kamar yadda ya yi yanzu, don wannan abin da ya yi yanzu, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi abin da ya kamata tun farko a daidai a yi tun kafin abu ya girma. Don haka da 'yan ta'adda sun ka ce sam ba a zaɓe Isa da Sabon Birni, kamata ya mai girma gwamna ya iska shugaban ƙasa ya ce, ran kai daɗe, ka ji halin da muke, 'yan ta'adda sun kai su hito na hito da gwamnati, ka ba mu sojoji a zo a darkake su tun su kai ko ina ba. Amma wannan maganar da sun kai, gwamnatin jihar Sokoto ta ɗebi kuɗi, wannan abin da su a ƙaryata. A samu wani jami'i cikin gwamnatin jihar Sokoto, wallahi in buɗe sauran aiki. Don haka magana cewa wai za a ɗaukan mai mataki, bai kamata a bar shi haka ba. Don Allah ku ɗaukan min mataki. Area boys, wani area boys abbe sanni ba? Duk area boys inda kun ka sani Sokoto ya san gidanmu, na san gidansu. Don Allah ku tura area boys. Don haka in kuna so ku yi maganin Murtala Bello Asada, kamata ya kusa a kamo shi, a zo da shi cewa ya ba da shaida na gwamnatin jihar Sokoto ta ba 'yan ta'adda kuɗi. In bai ba da shaida ba, ya koma ya hito inda ya magana nan ya karyata kai ne, kuma a kai shi gidan yari a hukunta shi saboda kan wani ya koma. Amma wallahi in ba ku iya yin wannan, dole ku ƙyale Murtala shi ta dumumuwa ne. Saboda haka waɗanda sun haka ma 'yan ta'adda kuɗi, babu wanda ya mutu duk gaba ɗansu. Don haka 'yan ta'adda sun kace sai an ba su kuɗi, gwamnatin jihar Sokoto ta ɗebi kuɗinmu. Don abin da ya sani ka waɗannan maganganu, Allah ya saka ma wasu malamai da alkhairi. Malamai da dama da a wasu jihohi suna yi muna addu'a, suna yi muna fatar alkhairi. Kuma ba muna son a ci gaba da rigimar ba, amma abin da ya kamata ku sani, gaskiya sunanta gaskiya. Da a wadda ni wallahi ta'addanci Sokoto ne an kai. Kuna fahimta? Don haka a ƙaryata ni, in an ƙaryata ni, an gama da ni ko ba a gama da ni ba? An gama da ni. Don haka har yanzu ina nan bisa ga bakata, gwamnatin jihar Sokoto ta ba 'yan ta'adda kuɗi. Da an ka ba su kuɗi sun ka ji daɗi, sai sun ka sai makamai. Su Turji da kuka gani local bandits na, wallahi barayi na walakantacci waɗanda ba su kai ko ina ba. Amma yanzu da sun ka mallaki manyan makamai, ku je ku bincika ku jiya, uban Turji Jagawa yake sayar da shanu. An hakama shi, Turji ya ba sojojin Najeriya umarni cewa wallahi in ba a kawo ubanai ba, bala'i na faruwa. An ka dawo da ubanai. Don Allah wa zai ce mana Turji bai tare da wasu? Don haka muna roƙon Allah, rundunar sojan Najeriya da annan tana aiki Isa da Sabon Birni, muna roƙon Allah ka taimaki waɗannan bayan Allah. Allah ka sa musu hannu. Allah ka sa su darkake waɗannan 'yan ta'adda. Amma abin da ya kamata a sani, in an gama da su Turjin daji, wallahi akwai su Turjin birni. In an gama da su Turjin daji, akwai su Turjin birni. Daga cikin kuskuren da an kai wajen wannan yaƙin shine sanar da sadda za a shigo Sakkwato. Wannan kuskure ne babba, da ba a sanar suwa ba, wallahi da nasarar da an ka samu ta wadda an ka samu yanzu. Kuna fahimta? Amma an sanar su Turjin birni sun faɗa ma Turjin daji cewa ka kama kanka, rundunar sojan Najeriya na nan ta yi. Don haka rundunar soja wuraren da ta shiga, akwai wurare da dama inda 'yan ta'adda suna nan. 'Yan ta'adda suna nan, mika nuna suna nan. Ana na ana ruwan bama bamai, ana halbi, ana don kun san 'yan social media akwai makaryata cikin su. Mafi yawan hotunan da ake yadawa ƙarya na, ba Sakkwato ba ne.
Wasu hotuna ma Sambisa ne, wasu hotuna Nijar na, kai akwai hoton da Mali na he shekara 2 da sani ne, wai sai wanda ya rubuto alhamdulillah ana da ce, amma dai wanga in gidansu Musailamatul Kazzabi kila ya tashi. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Sojojin Najeriya sun yi ƙoƙari, jami'an tsaro suna ƙoƙari, amma abubuwan da kuke faɗi ku ji tsoron Allah, ku bar ƙarya. Ana nan ana can ana ruwan bama bamai, kun san abin da ya faru shekaran jiya ranar Juma'a? Ana can ana ruwan bama bamai, Turji sun ka kewaya sun ka tare hanyar Raba. Kusa ko mutum nawa sun ka ɗauka? Sai da sun ka ɗau mutum sama da 30. Yanzu maganar da aka yi mutum 30, don Allah wanda ka gudu yana bi ɗan mahauka, in ya ɗau mutum 30 ina zai kai su, ina ya ga wurin kai su? Kuna can kuna ce muna wai 'yan ta'adda sun yassa bindigoginsu, sun to sun yadda bindigoginsu sun tsere, ga mutum 30 kan sun tare sun kwashi. Ina sun haka su? Saboda haka a ƙara shiri. Kuma wallahi mutanen Isa da Sabon Birni ku kama kanku, manyan su suna nan suna faɗa da junansu. Wai mutanen da aka ganin girman su wasu wasu, wannan ya ce a'a yaƙi ana nan ana yi, wannan ya ce a'a ba a yi. Don Allah faɗa au lokacin faɗa na yanzu, abin da ya kamata ku haɗa kanku. Wanda ya ce yaƙin da aka yi yanzu ba haka ya kamata a yi ba, akwai rangwame. Me yake son a yi? Yana son gwamnatin tarayya ta ƙaro ƙarfin sojoji don a darkake abin. Wanda ya ce ana nan ana yi, me yake son ya yi? Yana son ya ƙara encouraging ɗin sojojin Najeriya su ƙara jin ƙarfi, ana yi musu addu'o'i. Duk manufar ba guda ta ba. Kuma wallahi ku sani cewa ku yi addu'a Allah ya sa a kama Turji ga hannu. In an haka shi Turji, wallahi turu zana nan. Na faɗa muku akwai 'yan ta'adda gungu gungu, sun yi gungu guda 10 a cikin birnin Sokoto. In an kashe wannan Turji, wannan Turji na nan, amma in an haka kama Bello Turji ga hannu, wallahi zai faɗi turu za a cikin birni. Akwai maganganun da lokacin buɗe su bai yi ba. Wallahi 'yan ta'adda da gaske suka yi, suna nan suna ba mutane warning. Suna ba mutane wannan cewa in sojoji sun kabar Isa da Sabon Birni, wallahi sai sun wa mutane yankan kajin buki. Shi na sa su ko mutane da yawa sun kasa faɗa ma sojojin Najeriya. Mutane na nan, ku bincika ku ji mutanen Fakai, ku ji tsoron Allah, ku faɗa ma sojojin Najeriya wurin da Turji yake. Na ambaci Fakai saboda an yi haidin sosai, akwai ƙauyuka da 'yan ta'adda suna nan sun shiga, sun ja kunnen wa? Sun ja kunnen wasu mutane cewa in sun ka faɗi za su yi musu ta'addanci. Wallahi ko ku faɗe su ko ku faɗe su, ba za su bayyana muku ta'addanci ba. Ku faɗe su a kashe su kashin gila, a gama da su a ƙare. Wannan ita ce mahita. Wato abin da ya kamata ku sani cewa abin da ka damun shugabanninmu shine manzon Allah ya daɗe da huɗan halayen mafi yawa daga cikin shugabanninmu. Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin da Imam Bukhari ya fitar, hadisi ne ingantacce, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wani bakan damin hadisi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma ba'asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani, bidanatun tamuruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alaihi, wa bidanatun tamuruhu bis sharri wa tahudduhu alaihi, wal ma'sum man asama Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma ba asallahu min nabiyyin, Allah bai taba aika wani annabi ba, walasta khalafa min khalifatin, Allah bai taba halifantar da wani halifa ba bayan ƙasa, illa kanat lahu bidanatani, so hace yana da tawaga biyu. Ma'ana gwamna yana da tawaggun mutane guda biyu, shugaban ƙasa yana da nau'in mutane guda biyu. Yaya suke? Bidanatun tamuruhu bil ma'rufi, akwai tawaga da ka umurni ne da alkhairi, ta ce ya kai mai girma shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, mutanen arewa kakkabar mugun tarihi, yi ƙoƙari ga Sardauna dan Amadu sama da shekara 60 da mutuwar Sardauna, ga ana yi mai addu'a, kakkabar bakin tarihi, yi ma mutanen arewa abin da za su ci gaba da tunawa da kai. Bidanatun tamuruhu bil ma'rufi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa bidanatun tamurhu bisharri, da wata tawaga wadda ka umurni ne da sharri. In gwamnan jiha na a samu wata tawaga maimakon ta yi umarni ne cewa ka yi abin da ya kamata, yanzu mai girma excellency, kana da ranka da lahiyarka, ana yi ma waɗanga maganganu, kana gwamna, ka sa a gama da yaron nan mana, ai malamin nan nashi ka sa a kama shi a kai shi gidan yari, in ta kama a sa 'yan ta'adda su kashe shi. Don Allah ana samun irin waɗannan ko ba a samu? Kar ku manta lokacin corona akwai wani malami cikin birnin Sokoto kuka ya azama gwamna, munafikin Allah. Haka za ka bari siffan munafukan Allah, wai haka zai bari ana cin mutunci? Shina nan cikin garin Sokoto, yana nan Allah ya walakanta shi, wai da sunan malanta, wai haka gwamna zai bari ana? To in gwamna bai bari ba, don Allah son kaka ya buɗe kasa ya samu? Son haka ya buɗe kasa ya samu? Ba sadaka muka ansa ba, da Allah ya tashi kawo muku bala'i sai ya ba mu harkokin yi. Wannan tahaddusan bi ni'matillahi. Don haka irin wannan abin da kuka wa inda duk an kaɗa abin nan sai ku ɗauka ku ɗora ɗaukan malamai suna yaso su, ku ji kaskancin da suka wa malamai. Sai a ɗan ba da abin nan malamai suna yaso su. Wallahi duk wanda bai dogara da Allah ba ya gama kunya.
Don haka manzo Allah ce wa bidanatun tamurhu bi sharri, tawaga wadda ka umurni ne da sharri, wa tahudduhu alaihi, tana zaburar da shi cewa yi ƙoƙari kai kaza, wallahi yaran nan za su kawo ma matsala. Mai girma gwamna, yanzu zaɓe haka son ayi 2023, shugaban kasa haka son ka zama, ga sunan suna cewa ka san da abin da ka faruwa na yan ta'adda, don baka ɗau mataki ba, yi ƙoƙari wallahi ɗaukar musu mataki a gama da su. Sai manzo Allah ya ce wal ma'sum man asama Allah, wanda ka samu kariya daga waɗannan miyagun tawagogi waɗanda ba su so ne da alkhairi shine wanda Allah ya kare. Muna roƙon Allah ya kare shugabanninmu daga irin waɗannan ƴan banza. Ko ba ƴan banza na ba? Wallahi duk kwamishinan da ka umurninka ka yi ta'addanci, don Allah ka tambayi mai girma Attahiru Bafarawa, domin laisal khabaru kal iyan. Attahiru Bafarawa, waɗanda sun kasa ya ɗauki wasu malamanmu ya kai su gidan yari, kusa abin da ya faru, su sun ka dawo sun ka koma suna yi mai jiha'i, suna yi mai izgili, suna cewa ai ya ci, su sun ka sa ya kai su gidan yari, amma kuma sun ka dawo su sun kai mai tawaye. Waɗannan da ka sun ka jawo bala'i, in bala'i ya to wallahi yau in baka da gwamnati wacewa za su yi. Haka ne ko ba haka ba? Akwai hadisin Aisha, kuna fahimta? Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Kuna fahimta? Aisha take cewa da kunninta ta ji manzon Allah, Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce. Aisha ta ce manzon Allah ce iza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin. In Allah na nufin shugaba ga alkhairi, yanzu kamar Janar Muhammadu Buhari, in Allah na son Janar Muhammadu Buhari da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidiqin, sai shi sanya mai wazirai, ministoci ne su zama masu gaskiya, duk wasu masu kusa gare waɗanda za su bashi shawara yayi abin da ya kamata sai su zama masu gaskiya. Me ya fa'idan masu gaskiya? Manzon Allah, sai manzon Allah ya ce in nasiya zakkarahu, in ya manta sai su tunatar da shi. Me yake mantawa? Ya manta sadda ya taho arewa yana biyan mu gida-gida, yana biyan mu jiha-jiha cewa a zaɓe shi da sauran abubuwa, an ƙara man hetur kuɗi, shugaban ƙasa ya fashe da kuka, ya zo Maiduguri ya fashe da kuka. To in nasiya zakkarahu, sai su tuna mai su ce mai girma shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah. Mallaman ahli sunna Najeriya ba abin da ba su yi ba wurin ƙoƙarin ganin kakai baka wa addinin musulunci komi ba. Wallahi in ka bar gwamnati haka, wallahi ala wadai malamai za su yi da kai. Ko yawa addinin musulunci wani abu? To in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu, in ya tuna sai su taimake shi. In ya tuna cewa lallai fa tarihi zan bar bakin tarihi, ban wa arewa abin da ya kamata ba, mun yi musu alƙawulla, alƙawullan ba su cika ba, dan sauran lokacin da akwai bari mu yi amfani da shi. Shine wa in zakara a shine in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa iza arada bihi ghayra zalik, in Allah na nuhin wani wannan ga shugaba, mi a wani wannan sabanin alkhairi, ja'ala lahu wazira su'in, sai Allah ya sa mai miyagun wazirai, gwamna ya zan kwamishinoni ne ba su san Allah ba, ba su nihin Allah, yayi abin da ba daidai ba su ce shi a daidai, ya so yayi alkhairi su hana mai, su hana yayi duk wani abu da zai ci gaba, ja'ala lahu wazira su'in. To me illa wazira su'in? In zakara, in nasiya lam yuzakkirhu. In nasiya, in yammanta bai yi kaza ba, misali in yammanta zuwa ne Kebe, mai girma gwamna ya zo Kwabe ya kwana Kebe cikin talakawa cikin komi, ya manta. Yanzu mai girma gwamna baka jin tsoron Allah ya jarabe ka a koma zaɓe a samu inconclusive kuma a ce Kebe a saura? Allah na iya haka ko bai yi? Kana iya shiga Kebe? Wallahi kashi ɗaya za su baka don baka yi musu komi ba. Irin wannan na sai a ce babu mutunci. Wai mi an mutunci? Irin wannan yaren da kuma gani shi ɗaya suka ji waɗannan shugabannin. Kuna fahimta? Don haka in nasiya lam yuzakkirhu, sai manzo Allah ce wa in zakara, in ma ya tuna, lam yu'inhu, ba sa taimako nai. In ya tuna cewa eh lalle wannan abin ya kamata in bar tarihin ƙwarai Sakkwato, ya kamata in yi ƙoƙari in bar ma mutanen Sakkwato tarihin da za su tuna da ni ba bakin tarihi ba, ba za su taimakai ba. Sai su ce wallahi ranka da jidali ɗaya na zaka jawo makanka. Yanzu in ka ce ka taimaki, yanzu ga 'yan gudun hijira ga kaza, yanzu ku diba ku gani naira biliyan 18 jihar Sokoto ta samu, biliyan 18. Amma kusa abin bakin ciki, abin bakin ciki, mai girma gwamna ya kasa jin tsoron Allah ya ɗauki kuɗin marayu ya ba su. Gwamnan Borno ya jagoranci tawaga ta gwamnonin Arewa sun kato sun kawo ma mutanen da an ka kashe Gwaranyo naira miliyan 20. Don Allah mi a miliyan 20 ga mai girma gwamna? Amma saboda mutuwar zuciya Allah ya hana mai ya ɗau naira miliyan 20. Duk wa'idin da Allah ya ga cin kuɗin marayu, yanzu naira miliyan 20 ɗin nan nawa na? Suna iya lalata biliyan 18 da an ka turo maran kai daɗe. Ya kasa basuwa, to ga miliyan 50 na an kawo mutanen da an haƙo ne. Mutanen Sabon Birni an ba su naira miliyan 50. Gwamnan Kano yana cikin waɗanda sun ka jagoranci kawo waɗannan naira miliyan 50 da gwamnan Katsina.
Ya kai mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, ka ba waɗannan mutane kuɗinsu. Waɗannan kuɗin musiba na. Wallahi duk wanda zai ce ma ba a komi, a'a, bai san wanda ka komi ba shi na sa. Allah yana jinkirin komi amma bai jinkirin zalunci. Zalunci duk wanda ya shi suna ne azzalumi. Don haka abinda muka roƙo, wannan yaƙin da ake, muna roƙo Allah ya bada nasara. Ƙoƙarin da mai girma gwamna ya na zuwa fada shugaban ƙasa ya faɗa mai halin da jihar Sokoto take ciki, a ɗauki mataki, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan abin da ya abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda kowa na buƙata ce. Amma abin da muka kira, abin da nake faɗi ina maimaitawa, in an gama da Turjin Daji akwai Turuza cikin birni. Kuma Allah ya saka mai girma gwamna da alheri. Kusan magana da yayi, ya ce akwai informer suna nan cikin birni. Ka kenan gwamna ya san akwai informer. To muku abin da muka cewa akwai informer har cikin manya, suna nan cikin birni. Don haka ita maganar cewa a zo a yi musu wa'azi, kun ga na faɗa rundunar sojan Najeriya ta hana, mai girma gwamna ya ce a yi. To wallahi tallahi ni dai na karɓa zuwa a wasu Turji wa'azi, amma muna kira ga Excellency ya hito a tai tare da shi. Don haka Excellency ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya aza muna mu ma. Kuna fahimta? Ya ce ya aza muna, to mun yadda mun karɓa, duk da bamu san inda Allah ya aza muna cewa mu zo mu kare rayukan mutanen Isa da Sabon Birni ba. To amma tun da ya faɗi haka, ya hito a tahi tare da shi. Wallahi in dai kowa bai aminta ba, ni na aminta, za mu tai kuma za a kai sako wurin su Turji. Kun yadda? To ku bari in kai ku. Abin da yasa ni ce muku zan fasa kwai, irin maganganun da nake, wallahi duk mai hankali ya kamata ya kama kai ne. Duk mai hankali ya kamata shi ne, ya kamata ya kama kai ne. Tsakaninku da Allah, wannan saƙon da ina an ka jefa mai girma gwamna shi ya isko shi? Wanda ya isko ka wannan saƙon, mai girma gwamna, ina yi ma rantsuwa da girman Allah, wannan saƙon ya kai ma Turji. Me a hujjata na ya kai ma Turji? Shi ya kamata ku tamban. 'Yan ta'adda Isa da Sabon Birni lambar Murtala Bello kawai suke biɗa, saboda suna gani yana attacking ɗinsu. Don haka duk inda sun kaga wani na WhatsApp, sun kaga hoton Murtala Bello, sai su ɗauki number, sai su kira, sai haɗuwa ta zo daidai da zama. Kun san abin da ya faru? Wanga ruwan bama bamman da kun ji an ce ana yi musu, wallahi shekaran jiya ana cikin ruwan bama bamman sai sun kaɗo wata namba sun hakira, sai sun hakira na kusa garan. Suka ce malam ne, ya ce ba malam ba ne. Wane ne? Ya ce ɗalibin malam ne. Ce to malam muke son mu. Wannan magana tana nan. Abin da yasa ban saurin sakin ta, jami'an tsaro ya kamata, don tana da fa'ida sosai. Na rance da girman Allah, dan ta'adda ya ambaci sunan wani babba cikin Sakkwato, kuma dan siyasa na. Malam ne? Ya ce a'a, ɗalibin malam ne. Ɗalibin malam ne. Eh, to wai shi malam bai san abin da an kai muna na ta'addanci ba? Duk ya tashi magana, sadda yaka magana, karatuna na riƙe gare, ana ji ne ga wayar. Sannan ya kashe, ya ci gaba magana da wannan ɗalibin nawa. Ya ce bai san ta'addancin da aka yi muna ba? Duk yayi magana, ya ce in an kama mu a kashe mu, bai bincikawa ya san abin da ake ciki. Ɗalibi ya ce mi zai bincikawa wannan ta'addanci da kun kai? Yanzu ku tare mota. Ina yi muku rantsuwa da Allah, da kai ne yake ikirarin su sun haƙo ne wannan mota da an haƙo ne waɗannan mutane. Don Allah sai wani ya zo ya ce muna wai Turji ya aiko takarda a yi sulhu. Ni wallahi yana cikin abin da nika da wata a sulhu. Wallahi duk inda an hakan ma ɗan ta'adda, magana a yi sulhu da shi ko tasowa ba ta yi ba. A kashe shi kashi na gila. Duk wanda ya samu ɗan ta'adda cikin ku, mutanen Sabon Birni, mutanen Isa, magana wai ma ku ba sojoji ba ta taso ba. In sojoji sun ka taro, wallahi kuna kama ku yanki shege. Don haka cikin maganganun da yake ce, abinda ma shi ka izza cewa sun ƙone waɗannan mutane, ai an kama mutanen su, an sa su cikin rijiya, an yi kaza, an yi kaza. Ɗalibin nau ya ce me yasa ba ku kai ma hukuma ba? To cikin abin da ya faɗi sai ambaci wani babban ɗan siyasa, ya ce ai shi ma ɓarawo na, amma yana nan cikin birni. Saboda haka wallahi ku yi hankali. Irin maganganun da nake, manyan maganganu na, wallahi ku yi hankali. Irin maganganun, wallahi allura na tono galma. Saboda haka za mu tsaya nan sai sun koma wata magana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.